More with Mr. Chef in the Mr. Chef Extra Jara promo. Buy the 100 cubes pack, get 10 free cubes. Buy the 50 cubes pack, get 5 free cubes. Available in beef, chicken, mixed spices, and all-purpose variants.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a shirin Lafiya Ta Amfani Mai Ita, wanda muka saba kawo muku daga nan Zamfara State Television da ke garin Gusau. A yau muna tare da wata babbar baƙuwa kuma uwa a gare mu. Malama, barka da shigowa wannan shiri namu na Lafiya Ta Amfani Mai Ita. Masu kallon mu za su so su ji meye sunanki da takaitaccen tarihin rayuwarki.
Sunana Dr. Khadija Muhammad Kanoma. An haife ni a Sokoto, na yi primary school a Sokoto, na yi secondary school a Jibiya, Katsina State, na kuma yi university a Sokoto. To bayan na gama university sai na fara na yi housemanship kuma a Sokoto, sai na dawo Zamfara, na yi aure a Kwatarkwashi. Yanzu ina da aure, ina da 'ya'ya huɗu, mata biyu, maza biyu. Na yi ƙware a fannin mata, ni ƙwararren likita ce a fannin mata, matsalolin mata.
To kamar yadda kika ce kin ƙware a fannin mata, matsaloli na mata, waɗanne irin matsaloli ne mata suka fi fuskanta a wannan lokaci da muke ciki?
To, matsalolin mata kam suna da yawa. Akwai matsaloli na ciki, akwai matsaloli na haihuwa, akwai matsaloli abin da muka ce ma gynae kamar kansa, akwai kuma matsaloli na other kamar general matsaloli kamar na su discharge da sauransu. Amma akwai matsaloli na ciki, wurin haihuwa, bayan haihuwa da sauransu. So matsalolin suna da yawa gaskiya.
Kamar wane lokaci ne mace ya kamata ta dinga zuwa asibiti domin diba lafiyarta?
To, ko lokaci da ya kamata mace ta zo ta riƙa zuwa asibiti, na farko idan tana da juna biyu. So idan ta yi missing ɗin al'adarta, za ta zo asibiti a ganta, a auna ta, a tabbatar da tana ciki, a bata hoto ta yi. To daga nan sai ta fara awo. So idan ta zo awo, lokacin da ta zo ta yi booking cikinta, za a gwada, za a yi mata gwaje-gwaje, wanda za a yi awon jininta, a ga jininta lafiya lau yake, sannan a yi na hawan jini, a ga ba ta da hawan jini, sannan a yi na fitsari, a ga akwai shuga a fitsarin ko kuma akwai sinadarin da muke ce ma protein a ciki. Sannan kuma za a yi mata gwajin ƙanjamau, sannan za a yi mata gwajin hepatitis, sannan za a yi mata gwajin akwai wata infection da muke ce ma VDRL, wanda ana samun shi ta hanyar kamar saduwa. So duk muna yi, sannan za a yi ɗau nauyinta, nauyin lokacin ta fara awo, sannan kuma za a gwada BPnta, za a ɗau tsawonta. So duka wa'annan duka suna da amfani ga mai ciki, saboda lokacin da ta zo, kowane duk abin da na mentioning yana da wataƙila illa ko gare ta ko ga bebinta. To shi yasa dan a kare ta daga samun matsala, shi yasa ake mata wannan gwajin. Sannan za a ba ta maganin kariya daga malaria wanda ake ba su duk wata idan ta fara jin motsi, ɗan ɗanta na motsi. Sannan za a ba ta maganin ƙarin jini, folic acid muka ce mishi, da hematin da Fersolate. Sannan kuma idan tana da wata matsala za a tambaye ta lokacin da ta zo awo. To duk bayan ta yi wannan ranar ta fara awo kenan, za a riƙa ganin ta duka bayan sati 4 har sai ta kai sati 28. Sannan daga nan za a rinƙa sati 2 har sai ta kai sati 36. Sannan daga sati 36 za a riƙa ganin ta sati ɗaya har sai ta haihu. To duk lokacin da ta zo awo sai an binciki lafiyarta, an binciki lafiyar bebinta, a Ba ta da hawan jini, ba ta da shuga, ba ta da hepatitis, ba ta da duk matsalar da za ta iya affecting bebinta ko ita kanta, duk sai an tabbatar an gani. To da zarar aka samu wata matsala daga ciki, to nan ne za a ɗauki mataki. Kamar hawan jini shi da ya fi yawa, shi yasa na ce bari in ɗauki wanda ya fi yawa, matsala ta ciki. Saboda hawan jini yanzu shi ya fitine mu, ya addabe mu. Ga yara za ka ga mafi yawanci babu rana da za ka zo labour room baka samu mace mai hawan jini ko mace yarinya a ce ta yi tsinkau tsinkau ko kuma jininta ya hau da sai an tada naƙuda. To shi yasa na ce bari in ɗan yi tsokaci gare shi kaɗan, sannan sai in yi ga na biyu, shi kuma na bayan haihuwa, shine zubar jini. So lokacin da duk mace ta zo awo, idan sai an auna jininta a gani tana da hawan jini na ciki. To ga mai haihuwar fari, cikin fari mafi yawanci ya fi illa gare su don su ke sa tsinkau tsinkau. Tsinkau tsinkau na ciki kuma yana da cikin ɗaya daga cikin abubuwan da ke kashe mata idan suna ciki ko sun haihuwa ko kuma bayan sun haihu. Duk lokacin ana iya samun tsinkau tsinkau. Ana iya samun tsinkau tsinkau lokacin da ake da ciki, ana iya samun tsinkau tsinkau lokacin da take cikin naƙuda, ana iya samun tsinkau tsinkau bayan naƙuda. Lokacin da take da ciki, idan an gani in cikin ya isa haihuwa, za a tayar mata da naƙuda, a ga ya bebin yake, a bata hoto, a tabbata lafiyar bebin, za a iya ɗaukar a tada naƙuda, sai a tada naƙuda, sai ta haihu in an ga komi lafiya lau. Idan kun ga an ga kuma akwai matsala, ƙila ba za a iya tada naƙuda ba, ko kuma in an tada naƙuda bebi zai iya samun matsala, ko kuma an ga rayuwar bebi ta yi ƙasa, to ana iya cewa bari a yi tiyata a hidda bebin nan, saboda dai daman mu our aim is akwai abin da Bature ke ce ma safe motherhood, lahiyayyar uwa, lafiyayyen yarinya, lafiyayyen yaro ko yarinya. Abin da a fatan mu, idan uwa za mu sallame ta, to ita tana da lafiya, jaririnta yana da lafiya. Ko mu bata ce mana ta gode ba, alhamdulillahi, ta tafi gida, mun sallame ta ba da matsala ba.
Masha Allahu. Kamar yadda kika yi bayanin tsinkau-tsinkau musamman ga masu haihuwa ta fari. Shin a lokacin da suka zo wannan awon na farin, akwai abin da za a iya ganewa ne a tantance cewa za ta iya samun wannan tsinkau-tsinkau, kuma wane mataki ake iya ɗauka?
Ƙwarai da gaske, shi yasa yana da kyau mace ta yi awo gaskiya. Ka ga mutanenmu na karkara, yana da kyau don saboda idan aka ga kina da hawan jini na ciki wanda ya wuce misali, akwai level ɗin da gaskiya sai mun kwantar da ke, za a yi miki allura, za a baki, kafin a yi allura za a baki awon fitsari a gani. To akwai wasu sinadarai da ke guda biyu da ke cikin fitsari, ko shuga ko abin da ake ce ma protein, wanda kowa yana jin dai ana faɗin protein. To idan an ga wannan protein ɗin, za a gwada a diba level ɗin shi a gani yana mataki na farko ne ko mataki na biyu ko mataki na uku. To da ya kai mataki na biyu, to akwai matsala, ko yaushe tana iya tsinkau tsinkau. To ya za a yi a kare ta daga samun tsinkau tsinkau? Akwai allura da ake yi ta tsinkau tsinkau, kuma ana wannan allurar a kare ta daga samun tsinkau tsinkau. To da an yi wannan allura aka kare ta daga samun tsinkau tsinkau, za a bata ƙwayoyin hawan jini za ta sha, sannan kuma in baby ya isa haihuwa sai a tada naƙuda ko kuma a yi mata tiyata don a samu lafiyayyen uwa, lafiyayyen yaro.
Masha Allah, masu kallon mu, kun ji yadda kuka ji wannan takaitaccen bayani ga dangane da mata masu ciki. To yanzu menene ya kamata ita mace kamar mai al'ada haka, idan kamar period ga Turawa abin da suke cewa, me ya dace mace ta yi a lokacin al'adarta?
Masha Allah, akwai abin da muke ce ma menstrual hygiene, wanda duk shekara watan 5 muna zuwa, muna da ƙungiyar mata likitoci wanda muna zuwa secondary school mu koya ma yara yadda za su kula da kansu idan suna al'ada. Saboda wata idan tana al'ada za ta yi tunanin ma kamar wani abu ne, wani taboo ne na daban. Wata tana jin kunya ta faɗi cewa tana al'ada, wata kuma tana samun matsala kafin ta yi al'ada. Ƙila sai ta yi ciwon mara kafin ta yi al'ada, ko kuma mamanta ya kumbura kafin ta yi al'ada, ko kuma dai ta ji kawai yanayinta ya canza, duk alamun al'ada ne wanda har al'adar ta zo. Lokacin da al'ada ta zo, yana da kyau mace ta san cewa jini ne zai zuba ta, to ya za ta kula da kanta? Inda za ta kula da kanta shine ana son ta yi amfani da wannan pad ɗin da muke ce ma sanitary pad, wanda ƙungiyoyi da yawa suna raba shi duk ranar menstrual hygiene day da ake cewa ranar Ban san yadda zan sa shi da Hausa ba, wanda mace za ta kula da kanta da al'adarta. To ana son mace idan tana al'ada ta riƙa yawan canza pad, ba wai in kin sa pad sau guda ba za ki cire shi ba ƙila ko sai dare, ko kuma in kin sa shi sau guda ba za ki sa shi ba, za ki canza shi ba ko sai wata safiya. To yin haka nan zai haifar da ƙila ki ɓata kayanki, wanda kin ga ba a so ya idan mace na al'ada ba a ma son a gane ana tana al'ada, wanda shi yasa aka ce an fi son duk bayan awa 6 mace ta canza pad, shi zai sa ba za ta ɓata kayanta ba. To ga waɗanda kin san yanzu saboda yanayin rayuwa komi ya canza, yanzu ba kowa ke iya affording ta sai pad ba. To akwai masu amfani da kamar me ake ce mishi, akwai irin disposable ɗin nan, wai ba disposable ba, wanda an reusable pad, wanda za ki wanke, idan kin wanke bayan kin yi amfani da shi sai ki wanke. To in ba ki iya saye sai ki samu wannan reusable ɗin wanda za ki iya wankewa sai ki shanya. Idan kin shanya, kin ga za ki shanya ta ga rana ta ɗan sha iska, ta ɗan buge ta don ta kwance da ta kashe ƙwayoyin cuta. To shi kula da tsaftar mace idan tana al'ada abu ne mai kyau, wanda gaskiya yana, in ba a kula ba, wanda yana haifar da ƙwayoyin cuta da yawa. To ta kula ɗin nan shi zai sa idan ma kina yi ba wanda zai san kina yi, kina yawan canza pad ɗinki duk bayan awa 6 sai ki je ki shiga toilet, ko ba ki jin fitsari ba ki jin komai, sai ki je ki shiga kawai makewayi, ki je ki canza pad ɗinki. In pad ɗinki ma kin lura ya yi staining, sai ki canza pad ɗin shi ma, sai ki wanke kayanki, in kika wanke su sai ki shanya su, sai ki sa wasu, sai ki sa wani pad wanda sabo wankakke. Sannan kuma ita wannan pad ɗin kina da halin kuɗin sayan pad sai ki sa, ga waɗanda ba su da kuɗi waɗanda ke sa wannan wanda ake canza ake wankewa, su kuma su ma sai su sa. Duk dai abin da ake so shine ki kula da tsaftarki, saboda in ba ki kula da tsaftarki gaskiya kika bar kanki dagaje dagaje, ke ga akwai kunya akwai tozarta. Akwai za ka ji wani iri ko wace ko mace ƴar uwarka ta kalle ka ta ce miki kayanki sun lalace, ya za ki ji? Ballantana namiji ke ta namiji ce miki kayanki sun lalace, kaga ba daɗi. So saboda haka yana da kyau mace ta san cewa yana da kyau tana yawan caccanza abun. Sannan ana son ta yawan shan ruwa, ta yawaita shan ruwa sosai. Sannan idan ta ɗan ji ciwon mara, don mafi yawanci mata za ka ga suna ɗan jin ciwon mara da abin, to mafi yawanci muna cewa su ɗan sha paracetamol, sai idan ya fi haka nan ciwon ƙila ya yi tsanani, to shi ne za a ce mata to ta zo asibiti. In ya so sai a ga level ɗin ciwon mara, in abin da za a bata magani ne sai a bata, in ba wanda za a bata magani ba ne sai ta abin nan. Sannan kuma ta san cewa bayan ta gama al'ada, za ta san cewa idan mata aure ce, to ta san cewa fa in ba ta tsarin iyali to za ta iya samun ciki, wanda yana da kyau ta san cewa bayan al'ada ƙwanta zai fito, wanda in ta sadu da mai gidanta za ta samu ciki. To yana da kyau mata su san da wannan abu.
To masha Allah likita, muna so ki ɗan mana ɗan takaitaccen bayani dangane da abin da yanzu ke ta faruwa, ma'ana wai infection. Mata na fama da infection sosai. To wasu kawai dai suna gayi ne, ba san mene shi ba, ba san ya kamannin shi suke ba ko alamomin da za su iya gani ba.
To alhamdulillah. Mata suna da infection gaskiya da yawa. Kuma gaskiya ba wani infection ba ne. Akwai wanda ba serious infection ba ne kuma akwai serious infection. Infection ɗin hawa-hawa ne. Akwai mild one wanda kamar shi ne wanda za ki ga kamar ruwa yana zuba gaba gare ki, wanda za ki ji ƙaiƙayin gaba. To in kina da wannan to ya kamata ki zo a baki magani, ba wani abu ba ne. Mafi yawanci ma sai ana cewa sanyi, a ce sanyi. Mata da yawa sai su zo su ce to ni sanyi abin da ni sani fa sanyi. Sanyi ga lokacin da muna karatun likita, to in aka ce mutum yana da sanyi kamar yana da su gonorrhea ne ma. Kuma gonorrhea ga ba disease ɗin ƙwarai ba ne. So gaskiya shi infection kala-kala ne na mata. Za ki ga mace tana zubar jini. To wannan zubar jini, wai na ce zubar jini, zubar ruwa. Wannan zubar ruwan kala-kala ne. Akwai wanda za ki ga fari ne tas, to amma ƙila cheese like, za ki gan shi kamar kindirmo haka kwatab, ko kuma kamar nono haka, za ki gan shi da tsaki-tsaki. To mafi yawanci har yara budare su ma suna samun shi. Sannan akwai me ake ce mishi, akwai wanda Yana da kala, ƙila zai canza kala kamar ya zama yellow, to shi ma akwai alamun infection ne. Sannan akwai wanda zai zamo ya zo da kalar brown, shi ma wani infection ne, wani yanayi ne na ƙwayar cuta. Sannan akwai wanda zai zo da kala mai warin kamar kifi, za ki ji kina wari, wani abu yana fita ta gabanki amma kina jin warin kifi. Sannan akwai wanda shi wari yake sosai. To wanda ya fi yawa wanda mata sun fi samu shine wannan wanda zai saka ƙaiƙayi, zai saki ruwa, zai saki miki ruwa kamar kindirmo na ce ko cheese like, zai sake shi kamar shi. To mafi yawanci da an baki ƙwaya za a ce ki sha ƙwayoyi, sannan kuma za a ce ki shafa nan gaba gare ki, sannan akwai ƙwayar da za a ce ki sa nan wanda insha Allahu kafin ma ki kwana 6 kina sa za ki ga komi ya tafi. To mafi yawanci wasu yana dawo musu. To me ke sa ya dawo? Sa ya dawo ko baki treatment da kyau ba, ƙila baki treatment yadda likita ya rubuta miki magani ba, ko kuma a'a ƙila me ake ce mishi, ƙila ƙwayoyin cutar ba su ida mutuwa ba, dan shi fungal infection ne. To shi wannan duk abin da a fungal infection to abu ne mai wahalar treatment, sai an daɗe ana treatment ɗin shi. Amma ba abu ba ne wanda kana iya samu wani, a'a ba ka samu wani gaskiya. Abu ne wanda kai in ka same shi kenan. Kuma matan bancin sanyi ana ce mishi toilet infection. Duk abu guda ne wanda da an yi treatment ɗin shi, shi warke shi ake completely, ba wai zama yake ko ya tabbata ga jikin mace ba. Sannan akwai na shi wanda ake samu ta hanyar saduwa, kamar namiji sai ya kwashi ƙwayar cuta ya sa ma mace, ko kuma mace ita kuma ta kwaso wani wuri ta sa ma namiji. To shi wannan yana haifar da shi ma ga namijin kanshi zai samu ruwa suna hita ta gaba gare shi, ya ji wahala wurin yin fitsari, ko kuma kafin ruwan su fito zai ji zafi. To wannan gaskiya ƙwayar cuta ce ga namijin, ya kamata ya je asibiti a yi treatment ɗin shi, a ba shi magani sosai. Dan in bai yi treatment ba to gaskiya zai iya kashe ƙwayoyin halittun haihuwar shi, ƙarshen ta ba zai samu ba, ba zai samu haihuwa gaba ba ƙila lokacin da yake so ya samu haihuwa. Sannan ita mace ita kuma idan namiji ya samu ta, ita mafi yawanci za ka ganta ita ma tana zubar da ruwa gaba gare ta. To in tana yi in ba a yi treatment da wuri ba sai ki ga daga ƙarshe zai rufe mata mahaifarta, ka a zo ana ta biɗar haihuwa ba a rasa ba, sai a ce mahaifa ta daɗe. Duk wannan ƙwayar cutar ce wanda tun farko ba a kula da ita ba, ba a zama aggressive a treating ɗinta ba, to shine sai ta haifar da wata cuta wanda za a ce mahaifa ta daɗe, mahaifa ta yi kumburi, wanda in ɗa ya shiga za ya canye shi, wannan ruwan da ya yi kumburi ta abin nan ɗin mahaifa zai canye shi. To shine. Sannan akwai wani kuma wanda za ka ji shi kamar warin kifi. To shi wannan muna ce mishi bacterial vaginosis. To shi wannan shi ma da an ba mace magani, da ta sha magani insha Allah za ka ga ta abin nan. Sai na ƙarshe shine wanda na kansa, kansar bakin mahaifa, shine wanda mace za ta riƙa zubar da shi yana wari wanda ma ba a iya zama kusa gare ta. To shi wannan in ka ga yayi yawa mafi yawanci to kansar bakin mahaifa ce.
To wace irin shawara za ki iya ba mata kamar masu ciki waɗanda ba sa zuwa awo asibiti, kamar irin yadda kika yi magana na matanmu na karkara?
To awon ciki kin ji na yi bayani. Rashin zuwa awon ciki gaskiya ba ƙaramar illa ba ce tsakani da Allah. Saboda idan kin je awo za a gano wasu matsaloli da yawa da za a magance miki su. Ke ga ko hoto kika yi in ɗanki ba daidai yake ba, za a bari ki yi naƙuda ba, sai a ce miki ɗanki ba daidai yake ba. Shikenan. In kuma ɗan ɗan zai juya, in kika kawo hoto za a ce miki ɗan ɗan zai juya, kar ki samu damuwa. In kuma bai juya ba za a ce miki to bai juya ba. In ƙafafu ne za su fito, za ka faɗa wa mace to ƙafafu ne, kina so a bari ki gwada, amma ga haɗarin shi. Ƙila in an je ƙafafu za su fito, hannu za su fito, amma a kai kai ya laƙe, wanda yana faruwa. Kuma in kai ya laƙe in aka kasa da shi cikin 5 minutes ɗan nan zai mutu. Kaga kenan an sha wahalar banza. So kaga da hoto kawai za a yi detecting abnormality da yawa. To balle su hawan jini, a ga kina da hawan jini na ciki. In baki yi awo ba, ya za a san kina da hawan jini na ciki? Ya za a yi a rage mace-macen mata da ke da ciki suna samun matsaloli In ba a awo, sai an yi awo. Kuma mu yanzu mu da ke asibiti muna ganin mata sun yi yawa, amma ko kashi 10 ba su zuwa asibiti. Mafi yawanci mutanen mu na karkara sai dai mace ta ɗauki ciki har sai ran da ɗan nan naƙudan nan ta taso. Amma in ba naƙudan nan ta taso ba, mutanen karkarar mu gaskiya ba su zuwa asibiti. Mun riga mun san su. Akwai ma yaran da kamar yanzu akwai wa'inda in ka gan su sun zo. Ni akwai wata da na ganta, dan ban son in faɗi ƙabilarta. Na ce mata, "Halaya an kai ka zo asibiti?" Dan ni ban taɓa ganin mutanen mu na zuwa asibiti ba. Sai ta faɗa mini ga dalili, ashe ta yana da ɗiya biyu, guda ya mutu, guda annan, to shi yasa ta, in ba haka nan ta ce ba ta zuwa. So akwai waɗanda su ba su san amfani ba. To kuma amfanin ka ɗauki ciki wata 9, ka yi wahala wata 3 na farko, ka yi amai, ka yi zubar da miyau, ka yi rashin cin abinci, ka zo kuma ciki ya girma, zama da ƙyar, tashi da ƙyar, komi da ƙyar, har sai ka haihu. Sai ka zo ka haihu kuma ka ce babu ɗa. Ai ka ga ba daɗi. Duk wanda ya ƙunsa ya ɗauki ciki wata 9 yana son ya haihu. Dan lokacin da kika gama laulayi, kika kai wata 4, dan daga wata 4 an gama laulayi. To lokacin zaki fara tunanin in na haihu ga abin da zan yi, ga abin da zan yi. To kuma a zo ƙarshen ta kuma a haihu ɗa ya mutu. Rayuwa Allah ke ba da ita. Amma akwai wasu abubuwa da ana iya taimakawa mutum wanda zai sa mutum idan Allah ya sa hannu sai a samu nasara. So wannan awon yana da amfani sosai. Akwai ƙarancin jini wurin awo. Ƙila maybe ma baki da isasshen jini. To ya za a san baki da isasshen jini baki awo? Ya za a san kina da hawan jini baki awo? Ya za a san kina da malaria baki awo? To ita malaria ko baki awo, in ta kama ki, in kin ji baki ji daɗi ba, to dole ki je ki ga likita. To ya za a yi a san abubuwa, ya za a san bebin ki ba daidai yake ba baki awo? Abubuwa ba da yawa. Ya za a san cewa uwa ce ta biyo ba ɗa ba? Ya za a yi a san cewa zaki bleeding in kin haihu, ko kuma zaki bleeding in kika kai wata 9? Duk sai kina awo, sai kina awo da hoto da awo da minan. Ya za a san cewa kina da ƙanjamau in baki awo? In kina da ƙanjamau, ke ga zaki laƙa ma yaron ki. To amma in kina awo aka gano kina da ƙanjamau, yaron ki sai ki samu kansa, wai sai ki samu a me ake ce mishi, HIV free, sai ki haihi yaro HIV negative.
Baya da shi shikenan.
So da yawa ga ɗiya nan, mothers are positive, both parents are positive, but yaran are negative. Saboda me? Saboda albarkacin wannan awon. Kila kina da ta haihuwar ɗiya suna mutuwa, kina da haihuwar ɗiya suna, kila ma rhesus ne, akwai wani blood group da aka ce ma negative, kila shi ne gare ki, kina da matsala, kila akwai abin da ma za a iya taimaka miki ki samu raye. To kuma baki zo asibiti ba, ki zo sai ya kai wani lokaci sai ya zube, sai ya kai wani lokaci sai ya zube. To ya za a taimaka miki? Ai kin ga sai kin kawo kanki sannan za a taimaka miki. So akwai dai abubuwa da yawa, akwai su a VDRL, kamar yadda ya ce shi sexually transmitted infection ne, shi ma wanda ana samun shi da mai juna biyu. Suna da yawa, akwai amfani sosai. Sannan za a faɗa miki ki exercise, za a faɗa miki ki huta, kada ba kuma koyaushe za ki exercise. Duk abu ne mai amfani. To wadda bata yi awo ba, ya za a ta samu benefit ɗin wa'annan abubuwan? Babu. So saboda haka ina kira ga mata, don Allah mu daure mu zo awon nan, kuma mu daure mu zo asibiti mu haihu.
To,
Dan saboda ba awo ɗaya ba, a'a, a zo gida a haihu. Saboda na san matanmu da yawa sai a ce da Allah bari mu to mu yi awo dan ka a zo a samu matsala su yi wani walakanci, su ce ba su an samu. Haka mata ke faɗi. To kuma ba haka nan ba ne. In kin yi don haka nan, ƙarshen ta kuma sai Allah ya jarabce shi ki kin wahala. Saboda mi? Ke ce daman kin zo awo ne saboda mi? Saboda kada ki zo ki samu matsala a zo a ƙi karɓar ki. Shine in shi mara lahiya right ɗin shi ne, in ya zo asibiti dole na sai an gan shi. Sannan shi likita idan mara lahiya ya zo asibiti dole ne ya gan shi. So kowa yana da right. So kada ki tunanin in kin zo asibiti za a kore ki, a'a, ko da kore ki an kai, ba kore ki an kai saboda baki zo ba, kore ki an kai saboda kila babu wani abu, ko babu gado, ko babu likita, ko babu kayan aiki, ko dai wani makamancin haka. So ya kamata mata mu san amfanin awo, sai mu fara zuwa asibiti awo insha.
To masu kallon mu, ƙarshen shirin mu na wannan mako kenan.
Wow! Awesome!
With Mr. Chef in the Mr. Chef Extra Jara promo. Buy the 100 cubes pack, get 10 free cubes. Buy the 50 cubes pack, get 5 free cubes. Available in beef, chicken, mixed spices, and all-purpose variants.